أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 1 ga watan 5, shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 19 ga watan Ramadana, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1442. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma, muna nan ne na Ramadana a cikin Suratul Nisa'i, aya ta 35, kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما، إن الله كان عليما خبيرا.
To waɗannan da suka buɗe feji na kallo kai tsaye sun ce a Facebook ne ko? Ba a YouTube ne, a Facebook suka buɗe shi, don haka a Facebook za a nema kenan ko? To Allah Ubangiji ya taimake mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa in khiftum shiqaqa, idan kun ji tsoron rabuwa, wato mace ta tsage ta yi nata gefen, namiji shi ma ya tsage a rabu, in ji Allah subhanallah. Wato ya ce in kun ji tsoron irin wannan saɓani bainihima, tsakanin ma'aura guda biyu, mace da mijin nan, fab'athu hakaman, ku aika mai hukunci, wakili, min ahlihi, daga cikin mutanen miji din, wakilinsa ya je ya same shi kai tsaye zuwa gare shi, shi mijin tukunna, ya zauna hatta yasma'a kalamahu, ya saurari maganar mijin tukunna, bincike shi me yake faruwa tsakaninsa da matarsa. Wa hakaman, a aika kuma mai hukunci, min ahliha, daga waliyan ita yarinya ko kuwa matar tasa, ita ma a je a zauna da ita, shi waliyin ta je ya zauna da ita, hatta yasma'a kalamaha, har ya saurari maganar ta, bincike ta me ke faruwa tsakaninki da mijinki. Miji yayi wa wakilinsa bayani cikakke, ita ma ta yi wa waliyinta bayani cikakke. Kowa sai ya nemi masaniya tukunna daga wajen wanda yake wakilta. To daga nan kuma sai su zo a haɗa su buɗe su wayannan wakilai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. In dai suka yi haka kuma suka zo suka haɗe a ko ɗaya don su sulhunta tsakaninsu, to Allah ke magana a yanzu. Ya ce in yurida islahan, wayannan wakilai guda biyu idan sun yi niyan gyara a tsakanin wannan ma'aura guda biyu, ai ba za su gama wannan taron ba. Allah ya ce waffiqillahu bainahuma, Allah daidai da tsakaninsu, in dai kowa ya je tsakaninsa da Allah. Inna Allah, lalle Allah, kana, ya kasance, aliman, masani ne da halayen da ake ciki, ya san halin wakilin namiji, ya san halin waliyin mace, ya san halin da mijin yake ciki, ya san halin da matar take ciki. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya san kowa halin da yake ciki, kuma khabira, masani ne mai ba da labarin da halin da ake ciki, in ji Allah. Sai ya ce,
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم.
Ya ce,
إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Bayan Allah ya gama shari'a tsakanin waɗannan ma'aura biyu, sai kuma ya umurce mu da tauhidi, ɗan uwa musulmi. Yace wa abudullaha, ku bauta wa Allah, ai wahiduhu, kadaita shi, Wala tushriku bihi shay'a, kar ku haɗa shi da komi, inji Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine tsantsan tauhidi, sai an samu tauhidi sauran ibada yake zama. Wa bil walidaini, game da uwa da uba wanda suka yi sanadiyan mutum zuwa duniya, Allah ya ce wa ahsinu bil walidaini, ku kyautata wa mahaifa guda biyu, uwa da uba, ihsanan, kyautatawan gaske. Duk ɗan da baya kyautata wa mahaifiyarsa da mahaifansa guda biyun nan, to lalle da wuya ya samu aljannan Allah subhanahu wata'ala. Dan uwa musulmi, Allah ya yi umuri a kyautata wa iyaye, kar a saba musu. Mai saba wa iyayensa ba mutumin kirki ba ne. Kuma ko da iyayen nan ba musulmi ba, Allah ya yi umarni a musu abin da duk Allah ya ɗora wa ɗa ya yi wa iyayensa, ɗan uwa musulmi. Allah ya ce wa bidil qurba, Allah ya umurni kuma a kyautata wa ma'abuta kusaci. Ana ce ma'abuta kusaci, matan mutum da ‘ya'yansa suna ciki, sannan kuma abokan haihuwa suna ciki. Waɗannan suna da haƙƙi guda biyu a kanka, bil qurba ɗin nan. Wato a kyautata musu na zamantakewa, kuma suna da haƙƙi a addinin musulunci tsakaninka da su. Wal yatama, Allah ya yi umarni a kyautata wa marayu waɗanda iyayensu suka mutu suka bar su, ba su da makama, ba su da masu kula da su. Allah ya yi umarni a kyautata musu, a kula da su. Idan dukiyarsu aka bari, kar ku bari dukiyar ta tozarta, ku ɗauki dukiyar nan ku adana musu, a kiwata ta kafin su yi hankali dukiyar nan ta ƙaru, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan a kula da lamarin su, ɗan uwa musulmi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wal masakini, da miskinai, a kyautata musu, suna da haƙƙi na musulunci, suna da haƙƙi na ciyarwa tsakaninsu da wanda Allah ya wadata su. Wal jari dhil qurba, da makoci makusanci, sannan kuna danga ɗaya ko kuma unguwa ɗaya, makoci ne makusanci, sannan kuma addinin ku ɗaya, makoci ne makusanci, ɗan uwa musulmi. A kyautata wa ɗan uwa aboki, wato kusanta, makoci wato makusanci. Akwai musulunci tsakaninku, sannan akwai dangantaka ta kusanta da ku, wato da tsakaninka da su, wato tsakaninka da shi na zamantakewa wuri guda, ɗan uwa musulmi. Wal jaril junubi, da makoci wanda suke na gefe, wato addinin ku ba ɗaya ba ne, shine junubi, ko da dangan ku ɗaya ne ko kuma unguwar ku ɗaya ne, idan addinin ku ba ɗaya ba, to makoci ne na junubi na gefe wanda addini bai haɗa kuma, ɗan uwa musulmi, yana da haƙƙi a kanka, zaka kyautata masa ta haƙƙin makotaka da Allah ya haɗa ku, ko da addinin ku ba ɗaya ba, kar ka kuskura ka saba masa, kar ka kuskura ka ci zalinsa, ɗan uwa musulmi. Wasahibi bil jambi, da aboki na tafiya na gefenka, zaka tafi gari, shi ma zai tafi gari, sai hanya ta haɗa ku a mota kenan, ko kuma a hanyar da mantakewan da za ku yi tafiya ne, kowane irin hali sai hanya ta haɗa ku, ba ku san juna ba, wannan shi ake kiransa wasahibi bil jambi. Idan mota ta haɗa ku, to ka zauna a cikin motar nan hali mafi kyawu, banda bokare hannu, banda ka buɗa ka yi banga banga, ɗan uwan zamanka, abokin zamanka a kujera ya rasa jin daɗin ka, kai dai ba mutumin kirki ba ne. Makotaka har cikin mota ta bi, ɗan uwa musulmi. Ka san wani in ya je banga banga, ko ka ce ya zara, to ina zan je, kuma sai haka ya buɗe yana so kanka a nan, shi wai bai son matsi. To Allah yana tabbatar maka kai ba mutumin kirki ba ne. Wato mutumin kirki shine idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahu Allahu lakum. Idan an ce ku gyara a wuraren zama irin wannan, to ku gyara. Idan kuna gyarawa kuka buɗa, ɗan uwanku ji daɗin zama da ku, tabbas jawabin wannan Allah ya ce yafsahu Allahu lakum, ku kuma Allah zai buɗa muku. Ashe kenan kai banga banga ka hana abokin tafiyarka ko kuma abokin zaman ka jin daɗi, to Allah yana tabbatarwa mutum irin wannan ba mutumin kirki ba ne, ɗan uwa musulmi. Ashe makotaka har akan hanya ta hada. Wa bani sabili, kuma Allah ya yi umarni ku kyautatawa ma'abuta hanya, waɗanda suka taho daga hanya guzurinsu ya ƙare, ko kuma kuɗin suka faɗi, ko an masa fashi, kowane iri dai Allah yana umurta in kun samu bako a kyautata masa, a masa liyafa na bakuntaka, ɗan uwa musulmi. Wa ma malakat aymanukum, Allah ya yi umarni ku kyautatawa waɗanda hannunku suka mallaka, yaran da suke ƙarƙashin ku wanda ba ku kuka haife su ba, ko kuma bayinku, ko da bayi ne suke ƙarƙashin ka, kar a samu kana gallaza musu, kai ma ba mutumin kirki ba ne. Ka zauna hali mafi kyau da su, suna jin daɗi da zama da kai, inji Allah subhanahu wata'ala. Inna Allah, lalle Allah, la yuhibbu, baya son, kullu mukhtalin, dukkan mai yawan taɗi, man kana, wanda ya kasance mukhtalan, wato wanda ya kasance mai yawan taƙama, wato baya sassautawa tsakaninsa da mutane, shine ake sa mukhtal.
Wato wanda ke kaman yafi kowa, shi ba za a masa wani kaza kaza ba, irin wannan Allah baya son su, ɗan uwa musulmi. Fakura mai alfari a cikin takama, mai alfari a cikin tafiyarsa, to Allah baya son sa. Mutum ya zama mutumin ƙwarai, ko tafiya za ka yi ka zama mutumin ƙwarai, wato ibadur Rahman alladhina yamshuna alal ardi, Allah ya ce hauna. Mutanen ƙwarai za ka ko tafiya suke ba sa ta hauka, ba sa ta bankora, za su tafi ne daidai yadda ake buƙatar ai tafiya, babu girman kai, babu ɗagawa, inji Allah subhanahu wata'ala. Sai ya ce,
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله.
Ya ce,
وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Mutanen fakuran nan Allah ya ci gaba da bayani da su, ya ce allazina su ne waɗanda yabkhaluna suke yin rowa. Rowan nan kala-kala ne, Yahudu da Nasara su suka fara, sun yi rowan kamannin annabi, sun yi rowan siffan annabi sallallahu alaihi wasallama, da sun yi mutanen su bayani cikakken siffan annabi da na'atin annabi Muhammadu a cikin Attaura da Injila, ai da mutanen su ba su yi wa annabi Muhammadu tawaye ba. Da sun tabbatar gaskiya ne shi, littafinsa gaskiya ne, da sun bi shi. To sannan talan fakura su ne masu rowa da abin da Allah ya ba su, ba sa ciyarwa, ba sa zakka, ba sa sadaka, kai wa ya'muruna an-nasa bil bukhli, kuma suna umurtar mutane su yi rowa. Su ba su yi ba, sun zama manna'in lil khairi, masu yawon hana aikin alheri. Idan mai aikin alheri zai yi, sai a ce Alhaji ai wahalan banza kake, kana bata kuɗin ka ne. Wato wannan ɗabi'ansu kenan, inji Allah. Kuma ɗabi'ansu wa yaktumuna, suna ɓoye ma atahumullahu, abin da Allah ya ba su, min fadlihi, na baiwan da Allah ya musu, ko na ilmi ne, ko na dukiya ne, na kuɗi da Allah ya ba su, ba kowa zai faɗi ga abin da yake da shi ba, domin sai a rena masa akan abin da yake yi, ɗan uwa musulmi. Allah ya ce wa a'tadna lil kafirina, kun ji ne makoma ƙarshe ta yi muni, ɗan uwa musulmi. Allah ya ce wa a'tadna, mu Allah mun tattada wa lil kafirina, kafirai, azaban, azaba, muhina, mai walakantawa in kiyama ta yi. Sai ya ce,
والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر.
Na'am. Ya ce mana,
ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا.
Wallazina, waɗanda kuma, yunfiquna amwalahum, suke ciyar da dukiyansu, ri'a'an nasi, don ganin mutane, iyakansu bukatansu su ba da mutane su yaba su, shike nan magana ta ƙare. Allah ya ce to irin waɗannan wala yu'minuna billahi, ba sa imani da Allah, domin wanda ya yarda da Allah duk abin da zai yi domin Allah, ba ruwansa da wani mutum. Wala bil yawmil akhir, ba sa yin imani da ranar ƙarshe, inji Allah subhanahu wata'ala. Duk mai irin wannan hali to yana tare da shaytan, shaytan shine abokinsa. To a nan sai Allah ya ce wa man yakuni shaytanu lahu qarina, wanda shaytan ya zama abokinsa, suna gwani kullun inda zai je tare da shaytan ne, kai fa za a qarina, abokin gwamawa yayi muni a ce shaytan, abokin tafiya harka yayi muni a ce shaytan, inji Allah subhanahu wata'ala. Sai ya ce,
وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله.
Ya ce mana,
وكان الله بهم عليما.
Wa ma za alaihim, mi ke gare su, mi ya same su ne, Yahudu da Nasaran ne ko kuma a'a ummata Muhammadin ne suke da irin wannan hali? Law amanu billahi, ai da dai sun yi imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe, komai za su yi imani da Allah, su yi domin Allah, sannan da tsammanin za su samu aljanna in kiyama ta yi. Wa anfaqu, suka ciyar da mimma razaqahumullahu, abunda Allah ya azurta su da shi, to da ai yafi musu, ai jawabin law innan ai la kana khairan lahum, da yafi alheri gare su. Wa kana Allah, Allah ya kasance bihim, game da su, duk halin da suke ciki, alima, Allah yana sane da halayensu, babu abin da bai sani nasu ba ciki da waje, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce,
إن الله لا يظلم مثقال ذرة.
Ya ce,
وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
Inna Allah, lalle Allah dai, la yazlimu misqala zarra, Bai zaluntan ɗan Adamu ko da da misalin ƙwayar zarra ne. In dai bayani ne da za a bi shi a je a shiga aljanna, jama'a, Allah bai koye mana ba. Allah ya riga ya bayyana shi. Duk abin da za a yi kuma a kauce ma shiga wuta in kiyama ta yi, jama'a, Allah ya riga bayyana shi. Kenan Allah bai zalunci kowa ba. In kaga mutum ya je, shi ya zalunci kansa da kansa. Wato ma kana li walakin Allah hukum ne wa ma zalamahum Allah ko walakin kanu anfusahum yazlimuna. Su suke zaluntan kansu da kansu, inji Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce wa in taku hasanatan, ko akwai a tsangaya ko wa in taku hasanatun, wato ismu taku in, wato takan zo hasanatun ya zama ismu kana din, ga tanan ta fito, yudha'ifuha, wato jumlatu fi mahalli wato nasabi shine khabaru takun tafaru kana din kenan. Amma a nan wa in taku hasanatan, idan ta kasance kyakkyawa ce, ai ismu kana mahzufun a nan, taqdiruhu hiya, wato hasanatan. Idan kyakkyawan aikin ta kasance, inji Allah subhanahu wa ta'ala, ko da misalin ƙwayar zarra ne, ana tada kiyama in Allah zai saka ta, yudha'ifuha, Allah yana ninninka ta ne, baya yin gurgudun abin da kai, sai Allah ya ninninka masa. Man ja'a bil hasanati, ƙaramin takdir ya ce falahu asharu amsalha. Kaji Allah ba za ka yi guda ɗaya kuma ya biya ka guda ɗaya ba, sai ya ninka 10 aƙalla kenan, inji Allah subhanahu wataala. Sannan wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Wannan mutumin da yake kyakkyawan aiki, Allah ya ninninka masa, kuma Allah zai bashi ajran, lada, azima mai girma, shine gidan aljanna, min ladunhu, daga wajen shi Allah ɗin. Domin Allah shine mai aljanna, Allah shine mai ba da sakamako. Yace
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
Ɗan uwa musulmi, Qur'ani ya koma da mu fagen lahira, yanda za a yi hisabi, yanda za a haɗu gaban Allah, za a zo a yi shari'a, a yi hukunci. Allah ke tambayan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce fa kaifa, wato amrun fazi'un kenan, wannan al'amari ne mai firgitarwa Annabi Muhammad. Fa kaifa, yaya ka gani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, idza ji'ina, idan kiyama ta tsaya, muka taho da min kulli ummatin, kowace al'umma, bi shahidin, da mai mata shaida, ai nabiyun lahum, annabi su kenan. Annabi Ibrahim ya zo da mutanensa, Annabi Nuhu ya zo da mutanensa, Musa ya zo da mutanensa, Isa ya zo da mutanensa, Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zo da mutanensa. ‘Yan uwa musulmi, Allah ke tambayan Annabi, fa kaifa, yaya ka gani Annabi Muhammadu, idza ji'ina min kulli ummatin, idan mun zo wa kowace al'umma, bi shahidin, da mai shaida gare ta, annabinta, kai kuma ya Rasulullahi, wa ji'ina bika, muka taho da kai, ala ha'ula'i, akan waɗannan mutanen nan naka, shahida, kana mai ba da shaida a kansu. Allah ke tambayarsa fa kaifa, yaya kaga firkici ran nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Domin la mahalata sai wannan abun ya auku. Kowane annabi Allah ya alƙawari zai ɗauko jama'ansa da aka aike shi zuwa gare shi, ya taho da su gaban Allah da littafin da aka bashi a gaban Allah subhanahu wata'ala. Mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi zai zo da jama'arsa shi ma a gaban Allah da littafinsa Alqur'ani, domin shine zai shaida a kansu. Duk musulmin da ya mutu, Annabi Muhammad zai kafa shaida a kansa, ya ba da shaidar shi mutumin kirki ne, ya ba da shaida ya yi addinin musulunci. Millata abikum Ibrahima huwa sammakum almuslimina min qabl wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada'a 'ala an-nasi. Babu shakka duk wanda yayi addinin musulunci, wanda ya zama musulmi kuma yayi addini da addinin musulunci, manzon Allah ranar kiyama zai masa shaida a gaban Allah, ya ce wannan ya san shi. Ko da ƙarshen duniya aka haife shi, in dai musulunci ya, Annabi zai ce ya san shi, saboda shi ya zo da musulunci. Duk wani musulmi Annabi Muhammadu zai kafa shaida a kansa. Dan uwa musulmi, ba a so a canza wannan suna na musulunci don gudun samun kuskure in kiyama ta tsaya. Canje-canjen sunaye, wannan ɗan Babule, wannan ɗan wane ne, wannan ɗan Borno, wannan ɗan waye, to Allah baya son sa, don kar a samu kuskure ranar kiyama. Saboda in Annabi Muhammadu an ta da shi bai san kungiyanka ba, babu yanda zai yi maka shaida, ɗan uwa musulmi. Manzon Allah bai shaidan zur sai abin da ya sani. Kuma Allah ya faɗa masa wa fi haza, a cikin musulunci ne sai wanda ya addinin musulunci, addininsa musulunci, shi musulmi ne, sannan manzon Allah zai masa shaida. To kaga kenan ƴan uwa musulmi akwai fitina. Muna faɗakarwa ne, ba wai muna gugan zana ba, muna faɗakarwa ne don a kintsa kafin a je lahira. Saboda yanzu kun gani ƴan uwa musulmi, muna da ƙungiyoyi daban-daban daban, wanda ƙungiyoyin nan Waccan ta ce waccan kafira, waccan ta ce waccan kafira, waccan ta ce waccan kafira. To malam, ko ƙungiya uku aka tsaya dai, aka ce manzon Allah zai tsaya gaban Allah zai musu shaida. Ƙungiyar nan ba sa ga maciji a duniya. To yanzu ga gaban Allah, ga manzon Allah ya ɗebo jama'ansa. To ɗan uwa musulmi, layi ɗaya za su shiga? Layi ɗaya. Nan dai an kafurta juna. To in an je gaban Allah, wani irin layi za a yi? Domin kowane annabi mutanensa za su yi layi ƙyattinki a bayansa. To yanzu Annabi Muhammadu shine muka sani namu. Shin in an je bayansa wani irin layi za a yi? Daban-daban ne ko buɗe za a haɗe a yi layi ɗaya kamar na sauran annabawa? Nan dai a duniya ba a ga maciji, wannan ya kafurta wannan, wannan ƙungiyarsa baya cikin wannan, wannan kafiri ne. Ɗan uwa musulmi, a kinta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, to ya za a yi a bayansa in kiyama ta yi? Shi yasa ya ce masa, fa kaifa, yaya kaga tashin hankali, Annabi Muhammadu, idza ji'ina, in mun taho, min kulli ummatin, da kowace al'umma, bi shahidin, da mai mata shaida annabinta, waji'na bika, kai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam muka zo da kai, ala haula, akan wayannan mutanen da ka shahidan, kana mai ba da shaidan su. Allah ya ce fa kaifa, ya kaga tashin hankali? Babu shakka akwai tashin hankali, babu shakka. An ba musulmi, kar ka canza sunanka, sunanka musulmi, addininka addinin musulunci. Ko an haife ka manzon Allah baya duniya, annabi ya san ka. A musuluncin nan zai yi shaida, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce gaban.
يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض، لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Da bayanin da Allah ya ƙarisa wa annabi, Allah ya da kansa ya ce yawma idin, a wannan rana, ya Rasulullahi, da ko za a kira kowane annabi ya ba da shaida akan mutanensa, to a rannan fa ya waddu alladhina kafaru, kafirai tsantsa suna buri, wa asawur rasula, waɗanda suka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi suna buri, law tusawwa bihimul ardu, ina ma a shafe ƙasa da su. Sai an tada kiyama, sai a shafe ƙasa da su. Sa nake sai an gansu a musu hisabi, to an mai da su ƙasa. Kaji burin da suke. Wannan ba zai yi wa wannan buri, ɗan uwa musulmi. Wala yaktumuna Allah haditha, wannan buri da suke yi a baki suka faɗa ko a zuci suka faɗa, wala yaktumuna Allah haditha, ba za su iya koye wa Allah zance ba. In a zuci ne ma Allah ya ji, in ma a baki suka faɗa wannan burin nasu Allah ya ji, in ji Allah. Wannan abun ba zai yiwu ba, ba za a mai da su ƙasa ba, dole su haƙura su karɓi hukuncin da ya faɗa a kan ɗan uwa. Sai ya ce,
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا.
Ya ce mana,
وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط، أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء، أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا، فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la taqrabu salata, kar ku kusanci sallan nan ta Allah. Kuna ji da kyau, la taqrabu salata, kar ku kusanci sallan nan da Allah ya ce ayi a masallatai ko a gida ko a ina, wa antum sukara, alhali kuna buge buɗen giya. Malam, kun ji wata aya. Ko dai ku bar wa Allah sallarsa idan giya kuka zafa, ko kuwa ku bar giyan nan ku yi sallar nan da Allah ya sa ku, ɗayan biyu. Ba kamar yadda maluma suka faɗa ba, wai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan magana ta nakasa matsayin sahabbai.
Ridwanullahi alaihim, Allah ya yarda da su. Duk wanda ya manna musu wannan magana ya ɓata sunan sahabbai kuma ya rage musu daraja. Wai da wannan ayan ta sauka, shikenan kamar in an yi sallar asuba kowanne zai je bugu da giya. Wai kafin azhar ai akwai tsawon lokaci ko? Sun bugu har ta sake su. Don haka sun san abin da suke faɗa, azhar ta zo sai su yi sallah. Tsakanin la'asar da azhar kila ba nisa, in kuma da nisa to za a bugu kafin la'asar ta sake su. Malam, ku ji abin da suka faɗa. Wannan yana nan a cikin littattafai fa. Wai sahabban annabi suke yin haka. Wai kafin wata sallah mai nisa ta zo giyan ta sake su. Wai ayan da Allah ya fara saukarwa ita ce innamal khamru, ko yas'alunaka anil khamri wal maisir, ko qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Wai suna tambayan ka Annabi Muhammadu game da giya da caca. Allah ya ce kul, ka gaya musu, fihima ithmun kabirun, a cikin giya akwai laifi, babban laifi, babban zunubi, wa manafi'u lin-nas, amma akwai amfani ga mutane. Amfani bai wuce ka sayar ka samu kuɗi, ko kuma ka bukai a shar a ce kai ɗan giya ne a ƙyale ka ba, ko kuma kai caca ka ci kuɗin wani ka more, bai wuce wannan amfanin ba. Allah ya ce wa ithmun kabirun, akwai babban zunubi, wa manafi'u lin-nas, amma akwai amfani ga mutane. Amma wa ithmuhuma, laifin giya da caca, akbaru, shi yafi girman muni, min naf'ihima, fiye da amfanin nasu. To idan sahabbai yanda ake zuga su da imanin nan suka samu wannan aya, kai kana ga za su je wajen giya? Za su je wajen cacan? Wai wannan aya ba ta hana su ba, ba su daina shan giya ba a cikin littattafai. Sannan sai wannan ayan ta zo, ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara. To da wannan aya ta zo sai suka rage, sai sallah mai nisan zango bayan sun gama ta, kafin mai nisan zango ta zo sai su sha su bugu. Wai kafin sallah ta zo ta sake su, ai an ce kar kusanci sallah kuna buge-buge. To sahabin annabi ne yadda muka san imaninsa a cikin alƙur'anin Allah, to ayan farkon can ma ta hana sahabai ba za su sha giya ba, domin an ce musu akwai babban zunubi, su ba sa yarda su hau babban zunubi, yan uwa musulmi, don haka ba za su hau wannan zunubi ba. Tun ayan farko ta hana su shan giya kuma sun hannu. Wannan ayar ma wai bata hana su ba, sai da Allah ya sake saukar da wata aya, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihuna. Wai daga nan suka fito suka ce intahaina, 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 yanzu kan mun hannu, yanzu kan mun hannu. Wai da suka fito birnin Madina, da suka fito da giyan da take gidajensu, aka kuffusa tulun giya a hanya, sai da giya ta yi gudu akan hanya kamar a yi ruwan sama. Wai giyan daga gidajen sahabbai aka fito da ita. Haba ɗan uwa musulmi, sahabin annabi yanda ke da imanin nan, ai kaga duk wanda ya jingina wannan ga sahabban Annabi Muhammadu, to wannan mutumin ya shiga laifi, babban laifi ma. Sahabban annabi imaninsu ya wuce a ce suna shan giya, ya wuce. Mutane ne na kirki tun da suka tuba suka bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sun zama mutanen kirki masu imani, wanda mu ɗin nan har yanzu ba mu kai imanin su ba. Sahabban manzon Allah, yanzu duk inda ayar da kaji ya ayyuhal ladina amanu daga bakaranta har nasi, duk inda kaji kan sahabban annabi take magana. Ko da mun samu amani mu, to mu daga baya ne, sai dai mun yi yanda suka yi za mu samu amanin. Domin su ne wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansari, sai ya ce tukun wallazina tabauhum bi ihsani. Mu ne allazina tabauhum bi ihsani. Mu ɗin nan yanzu a halin yanzu sai mun yi yanda sahabban annabi suka yi za mu zama masu imani. In ba mu irin nasu ba, ku ba masu imani ba. Yan uwa musulmi, wannan aya Allah na magana ne idan za ku sha giya to kar ku kusanci sallan Allah. Idan kuma za ku bar giya ku yi sallah Allah karɓi kallon. Ha, ai ko kuma kuna ce idan mutum ya sha giya sai ya kwana 40 yana sallah ba a karɓa ba. To a ce mu ɗauka a kullum sati yana sha, to sai sallah za ta karɓu a ɓangaren naku ba. A kaga in yanzu ba za ta karɓu ba kenan, ƴan uwa musulmi. A'a, shi Allah baya son wannan gwamutse. Ka ga mutumin kirki ba bugegge ba, ba ɗan giya ba, ɗan giya ko ya sha giya ko kar ya sha giya a ɗan giyansa yake. Yana yin magana ma bai sha giya ba a ce wa zai karɓi wannan wani ko bugegge. Ko ku ba kwa karɓan shaidansa, ɗan uwa musulmi. To don haka Allah yake horo cewa lalle la taqrabu salata, Kar ku kusanci sallan nan ta Allah wa antum sukara, alhali kuna bugiggu masu mayen giya, hatta ta'lamu ma taquluna, har sai kun san abin da kuke faɗa, kun zama mutanen kirki masu hankali. Lokacin da za a ce muku ku ba bugiggu ba ne, lokacin da za ku yi magana a karɓi maganan ku, ko kuna nan ko ba kwa nan, in ji Allah. Wala junuban, har ku kusanci sallan Allah kuma kuna janaba. Mai kusantar sallan Allah yana da janaba illa abiri sabili, sai mai yanki hanya. Wanda ya yanki hanya tare da iyalinsa janaba ta same su, to wannan ya halatta ya kusanci sallah ya yi ta. Ɗan uwa musulmi, idan janaba ne da kai, kar ka kusanci sallah hatta tagtasilu, har sai kun yi wanka. Janaba wanka ake mata. Ayan farko tace fatahharu, sai kun yi tsarki. Fassaran fatahharu illa abiri sabili hatta tagtasilu bi mazidi ta'i ala ta'i, ba hatta tagasilu ba, a'a, hatta tagtasilu, sai kun yi wanka. Inda an tsaya a ta'un guda ɗaya ka iya cewa hatta tagasilu, har sai kun wanke wuri. A'a, hatta tagtasilu, gasalun gasalala, sai kun wanke jikinku ko ina ya samu ruwa, da matse matsi da gefe da duk inda kake da jikinka. In kana da janaba to sai kayi wanka, ka tabbata ko ina ya taba ruwan wankan nan. Ɗan uwa musulmi, shine janaba ta fita. Ita janaba ma'anawi ce, ba hissi bace. Babu mai tafowa ya sa kayansa bai yi wankan janaba ba, yana tafiya a hanya a gamu da shi a ce kai ga janaba jikinka, babu mutumi. Shine ma'anar ma'anawi. Kamar imani ne, mutum yana tafiya baka san iya imaninsa baka sani ba, sai dai ka ce musulmi amma baka san imaninsa ba. To haka janaba take, ba a ganin. Amma da ka bar miya a rigarka wannan baka san ta bata ba, ko wani jini, kana tafiya wani ya ce wani ga miya a rigarka, wani ga jini a rigarka, ko ga kashi ya taba rigarka. Wannan duk hissi ne, ana iya ganin su, ana iya taba su. Amma janaba ma'anawi ce. Don haka ka tsaya kai wanka wanda Allah ya faɗa maka, shine janabar naka ta fita, ɗan uwa musulmi. To sai Allah ya ce bayan kar ku kusanci sallah kuna ɗan maye bugeggu ƴan giya, sai kun bar jin shan giya. To Allah ya ce kuma in kuna da janaba kar ku kusanci sallah. Sai ya ce wa in kuntum maraba, amma idan kun kasance ba ku da lafiya, wato miki ne a jikinku ko rashin lafiya ne na jiki haka ba na fili ba, wanda ba zai bar ku taɓa ruwa ku yi wanka ba, kuma duk da haka Allah bai haranta muku ku sadu da iyalanku ba. Malam, don ka gane aure ba ƙanƙanin abu ba ne, ɗan uwa musulmi. Au ala safarin, ko kuma kuna bisa tafiya ne hanya da kai da iyali, janaba ta same ku. Au jaa ahadun minkum min al-gha'ibi, ko kuma ɗayan ku ya je yayi bahaya, ya je yayi kashi, ya je yayi tutu, ya fito kai. Aw lamastumun nisaa, aw jama'atumun nisaa, ko ba ku yi jima'i, an fito fili yanzu ku yi jima'i da matanku. A irin wannan hali falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba. Gashi Allah ya ce mai janaba kar ya kusa da sallah. To yanzu ga rashin lafiya ta shiga, ko miki ko rashin lafiya na jiki, ga matafiyi da matarsa, ga wani an je an yi kashi, kai an zo dai an yi jima'i an kwanta da mata. Jama'a, datti ya tattara a jikin mutum ko bai tattara ba? To falam tajidu ma an, ku samu ruwan da ake wannan datti ba, ba za ku yi wankan janaba, da za ku yi wankan janaba da za ku wanke kashin nan ba, ku samu ruwa ba, in ji Allah subhanahu wataala. To ga kuma lokacin sallah. Wannan Allah yana tattalin lokacin sallah, yana so ya gwada mana duk wanda ya bar lokacin sallah ya fita da gangan, ko yayi sallan Allah baya so, baya son ta, ba zai karɓe ta ba kuma. Domin wato Allah subhanahu wata'ala ya riga ya gaya mana inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lalle sallan nan ta kasance alal mu'minina, akan mu'mine, banda wanda ba mu'mine ba. Kitaban faraban wajiban shine ma'anar kitab ɗin nan, dole ce, farilla ce alal mu'minina, akan mu'mini. Sai dai in mutum bai yarda mu'mini ba, to wannan ya tafi. Amma in dai mu'mini Allah ce to sallah dole ne akan sa. Kuma mawquta, wanda aka mata lokata, mawquta ismul fa'ili ne mansub, wato mawquta wanda aka yayyanka mata lokata. Idan lokacin nan ka bari ya fita, in dai da gangan kai, to Allah baya son sallarka, kana daga cikin masu ganganci, inji Allah subhanahu wataala. To don haka ga wannan datti ya haɗu wanda ana buƙatar janaba sai an wanke.
Ana buƙatan kashin da aka yi wannan sai an wanke, in ji Allah subhanahu wata'ala. Sai gashi a sha falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwan da za ku wanke wannan ba, ga kuma lokacin sallar yayi. To barin sallah za ku kuce sai kun samu ruwa kun wanke janaba, kun wanke kashi? Allah ya ce a'a, fatayammamu sa'idan tayyiban, ku samu wuri mai kyau tsarkakekke, sai ku buga hannayenku, shine taimama din kenan, shine fatayammamu famsahu bi wujuhikum, in kun bugi ƙasa sai ku shafi fiskokinku, wa aidikum, da hannayenku iya wuyan hannu. Wannan shine taimama. Kana iya ka buga su a bugu ɗaya, kana iya bugu na farko ka shafi fiska, ka sake bugu na biyu ka shafi hannu, daga nan sai iqama, sai sallah. Ɗan uwa musulmi, wannan taimama ta tabbata. Amma kar ka manta akwai kashi ana bin ka bashi, kar ka manta akwai janaba ana bin ka bashi. Allah na so ne ka masa sallah a lokaci, kuma sallan da kai da kashin a jikinka da janaba a jikinka, don rashin ruwa baka samu ka wanke, wannan sallar ita Allah ke buƙata, saboda dama shi yasa ka sallar, ba wai zaɓin kanka ba, a'a, ita yake so, saboda time din yake magana. Duk mai sallah yana ganawa da ubangijinsa. Wasjudu ya ce ni waqtarib, maza in lokacin sallah ka tafi kai sallah, ka kusanci Ubangijinka dab dab, yana jiranka. In ka sake wannan tayin ya wuce fa, to Allah ba za ka yi kusa da shi ba kuma, ɗan uwa musulmi. To ashe kenan yanzu bayan kun yi taimama kun yi sallah, idan kuka samu ruwa daga baya sai ku wanke wannan kashi, in kuka samu ruwa daga baya sai ku wanke wannan janaba. Sallah kan an mai ita ya karɓa, magana ta kare. Yanzu wankan kawai za ka cire dattin a jikinka. Wannan shine babu darura, shine babu sallah da najasa, yan uwa musulmi. Kuma a wannan babi ne maluma masu littattafai suka kafa, suka ce idan mutum yana tasalsalin bauli, jama'a, ko babu irin wannan mutane wanda fitsari ke fita musu a zakarinsu koyaushe? Babu? A an sani mana, har tiyata ake zuwa aiki, an san wannan. To me wannan larura, fitsari bai yanke masa, bai barin sallah. Mai tasalsalin kashi, ciwon kashi, shi ma akwai waɗanda suke ciwon kashi, kashi bai rabuwa da duburansu, koyaushe yana fita, su ma ba za su bar sallah ba. Babu dai a taƙaice kenan mutumin da Allah ya ɗage masa ba zai sallah ba, babu shi. Don haka kowace sallah sai sun yi sallah waɗannan masu larura guda biyu. Don haka yanzu mai janaba da mai kashi a jiki don rashin ruwa sun yi sallah, ɗan uwa musulmi. Yanzu in sun samu ruwa sai su wanke kashi, sai su wanke wannan janaba. Sallah kan magana ta ƙare ne, ita da yasa su su yi haka ɗan tuni ya karɓe ta, magana ta ƙare, sai dai su karɓi sallah kuma, ɗan uwa musulmi. Inna Allah, lalle Allah, kana ya kasance afuwan, kai Allah mai yawan rangwame ne. Yanzu in ba don rangwame na Allah ba, ya ce wanda ya yi sallah ba a kan lokacinta ba baya so. Sannan wannan abun ya zo, ga janaba ga kashi, ba a samu ruwa ba, an so kuma sai an wanke a zo a yi sallah, ba a samu ruwa ba. Idan ba Allah ya kawo babin laruran nan ba, ai za mu kamu, Allah zai kama mu aure. Amma don rangwamen Allah, Allah ya ce to ya sauke, ku je ku yi taimama, ku buga ƙasa, ku shafi fuska da hannaye, ku zo ku min sallah. Yanzu in ruwan ya samu, dattin kurun za ku wanke, sallar Allah ya karɓe ta. Kai Allah ya kasance afuwa mai yawan rangwame, gafura mai yawan gafarta laifin bayinsa. Sai ya ce, Na'am.
Ana gafarta malam. Maganar ruwan jini.
Na'am.
Wannan ke ruwan jini.
Ruwan?
Ruwan jini. Ai ba a kiran sunan sa malam.
Ruwan menene?
Ruwan giya.
Aka ta yi wannan ba ciyama. Ruwan jiri.
Eh, ruwan jini.
Na'am.
Idan jini ya soke shi, ya halatta ya sallar?
A'a, in yana shan giya, ai sallarsa ba ta karbuwa. Idan yana shan giya bai daina ba, ai Allah ba a masa wannan ganganci. Allah ba a masa wannan ganganci. Ai sallar ba ta karbuwa.
Don na ga ya kama ta.
A'a, ina, ina. In ma mu mai da shi cikin littattafai, yaushe ma za a karɓi sallar? An ce in mutum ya ɗanɗana ta sau ɗaya ya sha, sai ya kwana 40 yana sallah, Allah yana watsi da sallar. Don haka ya ce, la taqrabu salata wa antum sukara. Kar ku kusanci sallah matukan ku buge gurin ɗan giya. Shi mai shan giya, ai an masa wani mahori, makin a jikinsa, ko ya shata, ko kar ya shata, in dai bai batta ba an sani. Ko bai nan za a ce a wannan ɗan giya ne. A cikin Hausawa, za a ce wannan ɗan giya ne kuma ɗantan ne. Amma in ya tuba, to shikenan imaninsa ya zauna. Ai sun kawo mana hadisi, ciyama. Sun ce, wala yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'minun. Babu wani ɓarawo mai sa hannu ya ɗauki haƙƙin wani ba shi ya tara ba. Zai wannan a lokacin da yake sallah kuma yana mai imani, ya ce aka ce sai an tube imani. Babu wala yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Babu wani mai zina da zai zo yayi zina a ce mai imani ne, sai an tube imani. Wala sharibu sharibu, babu wani mai shan giya hina yashrabu, lokacin da zai zo ya sha giyansa, wa huwa mu'minun, a ce kuma yana da imani, ba gaskiya ba ne, sai an cire imani. Idan mun mai da mutane ma cikin littafi, ai magana ta kare. To don haka sai ɗan uwa musulmi, Allah na bayani cewa dai ka zama mutumin kirki, ka kama sallah, ka bar shan giya, ka zo ka kama sallah, shine abin da Allah yake so da mu. Kuma giyan nan ita ce sa sanadin ba za a samu ta lahira ba, ai asaran ba karama bace. Allah ya ce yana da giya ranar kiyama, in an tada bayin Allah mutanen ƙwarai, ya musu giya wanda lalagawan fiha wala tafi, wanda ita ce zaka sha ba zage-zage, kuma in ka sha babu mai cewa kai laifi. Allah ya gyara ta. To Allah ba zai ba wanda ya mutu yana shanta ba. Aka ga abun nan malam ba mai kyau ba ne. Yawa, to don haka sai a barta.
To ana alaran bizan nan guda biyu yanzu ta kara duniya.
Na'am, na'am. Haka ne.
Ruwan jiri da zina.
Gaskiya ne.
Kamar fiye wata take.
Eh, ƙwarai kuwa.
Bata bar malamai ba magana masu.
Subhanallahi.
Ba magana masu. Wannan bizan Wannan bizan guda biyu ya kara duniya.
Ya zama ruwan dare. To ka san shi kuma Allah sunansa? Ka san sunan Allah?
Na.
Ba fasawa ba. Allah ya ce in duk duniya ta zama haka, ya ce shi ba a rage shi da komi ba. Ba a rage shi da komi ba. Shi dai ya kawo mana manual. Manual ɗin nan gashi a gaban mu shi ne Alƙur'ani. Duk mai son shiga aljanna ya duba cikinsa. Duk wanda bai son shiga wutaran kiyama in ta tsaya ya duba cikin manual ɗin nan. Shi Allah ya gama. Kuma tun daga nan, tun da ya tsara wannan, ai wannan ayoyin ai da sahaban annabi ya faɗa da su akan giya ko? Da su ya saukarwa. Da su ya saukar, ya ce ya ayyuhal ladina amanu, akai ya tashi. Ko ba haka ba ne? Ai kaga su ya yaki ce daga giyan nan. Suka zama mutanen kirki, ya zo kuma ya yabe su alqur'ani. Don haka tun da ya shimfiɗa wannan illan abun, tun da ya gama saukar da qur'anin nan, ya ce al-yawma akmaltu lakum, duk abin da kuke so na addini da abin da ba a so na cika muku. Yace to tambar kalimatu rabbika sidqan wa adala la mubaddila li kalimati. Kalman Allah da zai magana da wani ko ta hanyar wahayi ko ta hanyar yi wani magana, tun daga cikan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kulle. To daga baya in duk duniya ta lalace, shi kan Allah ba zai fasa ba. Don ya gama hukuncin sa tun zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam, tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To don haka sai ai iya ƙoƙari, ai iya ƙoƙari a yakice, ai iya ƙoƙari a yakice. Hanya ɗaya, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Idan kaga kanka irin wannan, to lalle ka zo diddire, kar ka yadda ka riƙa yin bacci. Ka tashi kai alwala. Tatajafa junubuhum anil mabaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiquna. Ka tsaya da wannan, Allah zai taimake ka. Shi yayi alƙawari. Duk wanda yake tashi diddire haƙarƙarinsa yana riba shi da gun kwanciyansa, yad'una rabbahum khawfan wa tama'an, yana bautan ubangijinsa khawfan, yana mai tsoron azabahu, azabansa, wa tama'an, yana mai kwaɗayin rahmatallahi, rahmar Allah. A wannan matsayin yake tashi yayi wannan abu, Allah ce zai karɓi addu'o'insa. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, kuma daga abin da muka azurta su suna ciyarwa. Idan sun tsaya da wannan, Allah zai taimake su. Don wallazina jahadu kenan fina lanahdiyannahum, mu za mu ɗauke su mu kawo su. Ai man yahdillahu fa huwal muhtad, wanda duk Allah ya shiryar da shi to fa ya zama shiryayye. Shi zai yake ce shi daga wannan abubuwa. Dan haka daddare a riƙa tashi ana istighfari, ana nuna wa Allah bakin cikin halin da ake ciki, ana tuba zuwa ga Allah, Allah zai yafe kuma Allah zai shiryar da mutum.
Alaramma.
Na'am.
Na duba ayar sallah.
Na'am.
Ita sallah tanha anil fahsha'i wal munkar.
Bal munkari, gaskiya ne.
Sai na ga yanzu alfashar ta zama nation.
Ta zama malam, ta zama
Kuma ita sallar nan Allah ce tanha ce anil fahsha'i.
anil fasha'i wal munkar. Idan ka je ayan laysa birru an tuwallu wujuhakum, an kawa maka sharuɗan da sallar za ta karbu.
Shi Allah ya yi watsi da sallar mutum, wai ba wani abu ba ne a wajensa shi. Ba wani abu ba ne, mutum da yake ganin wani abu, amma shi Allah wannan ba komai ba ne. Yan uwa musulmi, shi Allah hukuncin da yayin nan dai shi ba zai fasa ba. Don haka dalilin ajiye mana a Alƙur'ani, Alƙur'ani nan kuma da manzon Allah ya zo da suwa, manzon Allah sai da ya tunani akan al'ummarsa, sai da ya tunani akan Alƙur'ani, sai da Allah ya ce masa kar ka damu, thumma awrasana alkitaba allazi nastafaina min ibadina. Shi Allah da Qur'anin yake gadara, ya san manual ne. Tabbas hakikatan babu shakka wanda duk ya bi shi zai shiga aljanna. Yace to annabi ka tafi, ni zan ɗauka in zaɓi wasu mutane in gadar musu in ba su Qur'ani nan. Ya zama manual ɗinsu. To don haka Allah Ubangiji ya agaza mana. Wannan abun sai a dage, sai an dage, a dage kamar yadda Allah ya ce a dage nan, in an dage za a samu taimakon Allah.
Kuma na alarama.
Na'am.
Allah ya magana inna salata kanat mu'minina.
alal Kitaban mawqut.
Sai ya sikiri da kanshi cire mu'mini.
Haka ne.
To sai na duba cikin ku malaman ma haɗa haɗa ma ya isa.
Haka gaskiya ne.
Jan ku takadimi, jan ku takadimi, jan ku ko ina.
Eh, gaskiya ne. Abun ciki mun cire wannan duk mun yi fasali fasali fasali, muna nan mun ajiye a YouTube. Fasalin sallah daga farko har ƙarshe, fasalin tsarki daga farko har ƙarshe, duk mun yi mun ajiye a YouTube, yana na a YouTube. Fasali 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 daga farkon har zuwa sallamanta. In mun gama shi ne. Yana a YouTube ne so sai ya shiga ya je ɗauka kawai. In mun gama fasalin tsarki, fasalin zakka, fasalin aikin haji, fasalin aure, fasalin azumi, fasalin haddin zina, fasalin ƙazafi, babu fasalin da ba mu yi shi ba. Duk yana a YouTube, sai ya shiga zai same shi. In ka rubuta ka je ka rubuta Alhassan Lamido za ka same shi. Duk an rubuta. To don haka Qur'ani shi Allah ba abin da yake gadara da shi kamar Alqur'ani. Shi ya riga ya tabbatar mana duk dai wanda ya bi shi dan aljanna ne kawai. Babu wani saɓani akan wannan. Ɗan uwa musulmi, to sai a dage. Shi Allah shine mai tausaya mana in mun dage. Idan ba mu dage ba Allah ba zai tausaya mana ba. Za ka sai a dage. Ku ga Annabi sallallahu alaihi wasallama duk da abin da Allah ya ce masa ya gafira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Ba iyakan matsayi ba kenan na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gafarta masa laifin gaba da na baya in ma zai yi. To amma dubiyan da Allah yake ce masa allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidina. Annabi kullun dare ina ganin ka kana tashi kana sallah. Aya ne ya zo aka faɗa masa ta cikin aya Alqur'ani. Da jujjuya wanda kake a cikin sujjadodi Allah ya ce duk ina ganin ka. Malam kuji. Don haka annabi har ya tafi ga Allah bai daina wannan ba, wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka yaqin, kai ka dage dai har mutuwa ta zo maka akan wannan hali, yan uwa musulmi. Allah Ubangiji ya gafarta mana. To sai Allah ya ce mi?
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل.
Na'am. Sai ya ce mana
والله أعلم بأعدائكم.
Na koma tsangaya ko gari gari?
وكفى بالله
Ai sabbi babu da aya a wurin ko?
وكفى بالله نصيرا.
Allah ya ce alam tara, baka gani ba ya Rasulullahi Annabi Muhammadu wani abun mamaki, ila alladhina izuwa ga waɗanda utu nasiban aka ba su yankin rabo minal kitabi na littafi, ana ce masu Attaura da Injila, ana ce masu Alqur'ani, sai suka bar littafin da aka ba su, yashtaruna balalata, suka je suna zaɓo ɓata. Nan Ubangiji na so ya gwada mana littafin da Allah ya gadar mana, da ka bar shi ka ci ko wani ka ajiye masa ka zaɓi ɓata. Attaura ne ko Injila ko Suhufi Ibrahim ko kuma Alqur'ani. Wa yuriduna an tadillu sabil, idan kuma sun ɓace sun zaɓo ɓata sun bar abun da Allah sau, to fa suna so kuma ku inda kuke kan hanya suna so an tadillu sabila, ku ɓace daga hanyar da kuke kai kuma. In ba haka ba to za ku sha tsangwama, inji Allah. Allah ya ce wallahu a'lam, lalle Allah shine mafi sani bi a'da'ikum da makiyanku. Duk wanda ka riƙe littafin Allah ya zo ya tsangwame ka akan lalle ka bari ayi mutuwan kasko, Allah ya ce to makiyinka ne. Wa kafa billahi waliya, Allah ya isa mai jibantan al'amari, mai kula da al'amari wanda ya tsaya kan addininsa. Wa kafa billahi nasira, Allah ya isa mai taimako ya taimaka wa wanda ya tsaya tukuru akan addininsa. Sai ya ce
من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين.
Na'am.
ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
Lokaci ya yi ko? To sai mu dakata anan, yan uwa musulmi, saboda akwai kuma inda za a tafi kuma har yanzu insha Allah. Don haka lokaci ya yi, yan uwa musulmi, abinda muka fassara da kuskure Allah Ubangiji ya gafarta mana, abinda muka faɗa daidai ni da ku masu sauraro na nan cikin gida da na waje, Allah Ubangiji ya tara mu a cikin lada kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙonka da rahamarka da tausayinka ya Allah. Allah ka tausaya mana a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya. Allah wannan firgici da ake ciki da tsoro da aka samu a ciki, ya Allah ka ɗauki ka kawo mana aminci da zaman lafiya ya Allah. Allah kunci da aka shiga da rashin ciniki da rashin walwala, ya Allah ka ɗauke wannan tsanani ka kawo mana walwala da ciniki ya Allah. Allah ka buɗa mana buɗi na alkhairi. Allah ka samu gama lafiya. Muna addu'a kuma ƙasashe maƙotanmu irin su Nijar, irin su Chad, irin su Kamaru, irin su Cote d'Ivoire, duk waɗannan ƙasashe maƙotanmu Allah ka zauna da su lafiya. Zaman lafiyansu da zaman lafiyanmu duka zai amfani juna. Allah Ubangiji ka zauna da mu lafiya. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. An ce dai a ƙara sanar da ku waɗanda suka buɗe page na almajiran Sheikh Alhassan Lamido sun ce a Facebook ne ake kamowa live din, ana yi wato gani kai tsaye duk a inda kake a duniya za ka iya lokacin da muke karatu in ka kamo wannan page din to kuma za ka gan mu kai tsaye har a tashi karatu. Yan uwa musulmi, kuma ana fara karatu nan ne ƙarfe 4 zuwa 5 ake tashi. Allah ya mana agaji, Allah ya taimake mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.